والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Tauhid, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai ga 9 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 29 ga watan 12 miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam na Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin baban da malam ya kawo mana faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Da mun gani bayani na ayoyi da kuma hadisai wanda suka zo a baban. Dan ban manta ba, hadisi da muka tike a kan shi shine hadisi na Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wanda ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake ce musu cewa: "Wajidtu anna qad ra'ayna ikhwanana." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaiwa sahabbai cewa yana ƙaunar ina ma da a ce ya gani ƴan uwan shi. Har sahabbai suke ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama: "Ya Rasulullah, yanzu ba mu ba ne ba ƴan uwanka?" Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu: "Ai ku sahabbai na ne, ƴan uwana su ne wanda za su zo wato bayan ku, za su zo bayan wato wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam." A lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suke ce ma manzo Allah: "To ta kaka zaka gane wanda ya zai zo bayan ka alhali baka gan shi ba daga cikin al'ummarka?" Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce musu: "Ku bani labari, da a ce ku ne kuke da dawakai, kana da doki, dawakai wanda suna da gurabe wanda suke da haske, ko mu ce ƙawaruwansu da fuskarsu tana da haske, a cikin garke na dawakai wanda suke da duhu baki kirin, shin za ka iya ware dawakanka?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce mishi: "Ƙwarai da gaske, ai abu ne mai sauƙi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To haka al'ummar shi za su zo a gobe ranar tashin alƙiyama, yud'auna ghurran muhajjalina min athari alwudu. Za su zo suna wato guraben su wanda suke wankewa, gaɓoɓin nan da ake wankewa na alwala, za a zo a waye gari a gobe ranar tashin alƙiyama suna haske." A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Kuma ni ne zan rigaye ku wato zuwa ga abin da ya shafi alhaud." Mun ga bayani game da abin da ya shafi alhaud, shine tarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake farfajiyar alkiyama. Manzon Allah yake cewa kowane annabi yana da wato wannan tarki, wato tarkin shi kuma tsawon shi da faɗin shi duka tsawon tahiya ce ta wato abin da ya shafi wata guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana kashedi, ya ce za a kore wasu mutane wato a wajen wato wannan tafkin nashi, kamar yadda ake kore raƙumma wanda suke bataccen raƙumi, yadda ake kore shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin fa unadi, zan ringa kira, in ringa cewa: "Wannan mutane na ne, ala halumma halumma, ku zo, ku zo, mutane na ne." A lokacin za a sha makance su, fa aqulu fa in bai qalu, a lokacin sai a ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Innahum baddalu ba'da, ai sun canza bayan ka."
Wato sun canza wannan addini bayan ka ba akan abin da ka bar sa ba, ko kuma sun canza sun kirkiro wasu abubuwa wanda yake na bid'a, sun hudda abin da yake sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqulu, sai ya ce suhuqan suhuqan, aje can da su, aje can da su, wato a ja su mala'iku sai su janye su. Dan ba manta ba, a wannan hadisi muka tsaya. Yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba daga inda wato malam ya kawo mana ruwayoyi wanda suke zawa bayan wannan hadisi. Malam sai yake cewa wa qawluhu walil Bukhari: bainama ana qa'im idza zumratun hatta idza araftuhum kharaja rajulun min bayni wa bainahum faqala halumma فقلت أين؟ قال إلى النار. قلت وما شأنهم؟ قال إنهم ارتدوا بعدك على أدبارهم القهقرى. ثم إذا زمرة. الحديث. فذكر مثله. قال فلا أراه يخلص منهم إلا مثل همل. نعم. ولهما من حديث ابن عباس رضي الله عنه، فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء قدير. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ولهما عنه مرفوعا: ما من مولود يولد إلا ويولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، كما تنتج البهيمة البهيمة الجمعاء، هل تحسون فيها من جدعاء حتى تكونوا أنتم تجدعونها. ثم قرأ أبو هريرة رضي الله تعالى عنه: فطرة الله التي فطر الناس عليها. متفق عليه. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني، فقلت: يا رسول الله، إنا كنا في جاهلية وشر، فجاءنا الله بهذا الخير، فهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. فقلت: وهل بعد ذلك الشر من خير؟ قال: نعم، وفيه دخن. قلت: وما دخنه؟ قال: قوم يستنون بغير سنتي ويهتدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك الخير من شر؟ قال: نعم، فتنة عمياء ودعاة على أبواب جهنم، من أجابهم إليها قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله، صفهم لنا. فقال: هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: فإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال: فاعتزل تلك الفرق كلها كلها، ولو أن تعض على أصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. أخرجاه. وزاد أبو داود: ثم ماذا؟ قال: يخرج دجال معه نهر ونار، فمن وقع في نهره وجب أجره وحط عنه وزره، ومن وقع في نهره وجب وزره وحط أجره. قال: قلت: ثم ماذا؟ قال: ثم هي قيام الساعة. قال أبو العالية: تعلموا الإسلام، فإذا تعلمتموه فلا ترغبوا عنه، وعليكم بالصراط المستقيم فإنه الإسلام، ولا تتحرفوا عن الصراط يمينا ولا شمالا، وعليكم بسنة نبيكم، وإياكم وهذه الأهواء. تأمل كلام أبي العالية هذا ما أجله، واعرف زمانه الذي يحذر فيه من الأهواء التي من ابتدع.
فقد رغب عن الإسلام وتفسير الإسلام بالسنة، وخوفه على أعلام التابعين وعلمائهم من الخروج عن السنة والكتاب، يتبين لك معنى قوله تعالى: إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. وقوله: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله تعالى: ومن يرغب عن ملة إبراهيم، ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. وأشباه هذه الأصول الكبار التي هي أصل الأصول والناس عنها في غفلة. وبمعرفته يتبين معنى الأحاديث في هذا الباب وأمثالها. وأما الإنسان الذي يقرأها وأشباهها وهو آمن مطمئن أنها لا تناله، ويظنها في قوم كانوا فبالوا، أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا، ثم قال: هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله، ثم قال: هذه سبل متفرقة، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليها. ثم قرأ: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Mun sha kira'a jiya. Idan mun yi da karanta duka nassin na wato abin da ya shafi baba. Mana ya ce qawluhu walil Bukhari, haka da faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam walil Bukhari, riwaya hadisi na Imam al-Bukhari da ya rawaito riwaya Abu Huraira, yake cewa bainama ana na'im, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da na kasance ina kwance, iza zumratun hatta iza araftuhum, ya ce sai ga wata jama'a, ya ga wata jama'a har sai da ya gansu ya gane wannan jama'a, kharaja rajulun min baini wa bainahum, sai ga wani mutum ya shigo tsakankani na da wannan jama'a. Da can wancan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gane al'umma shi a gobe ranar tashin alƙiyama, zai ringa kiran su ma halumma halumma, ku zo ku zo. To wannan ruwaya ta nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga wannan jama'a sai da ya gansu ya gane su cewa al'ummar shi ce. Manzo Allah sai ya ce kharaja rajulun baini wa bainahu, sai wani mutum ya fito tsakankani na da wannan jama'a. Wane ne wannan manzo Allah yake nuni gare shi? Shine mala'ika ya fito tsakankanin shi da jama'a wannan. Faqala, sai manzo Allah ya ce halumma da faqala, sai shi wannan mutum ya ce halumma kuzo. Fa qult, sai manzo Allah ya ce mishi ai zuwa ga ina za su? Qala ila an-nar, ya ce zuwa ga wuta za su. Qultu ma sha'nu, manzo Allah sai yake tambaya to miye ya faru da wannan mutane, miye matsalar su? Qal innahum murtaddu ba'daka ala adbarihim al-qahqara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce mishi lalle wa'annan mutane irtaddu, sun yi ridda bayan ka, sun juya hannun agogo baya, sun yi da baya da baya game da abin da ya shafi addinin musulunci. Malamai suka ce wannan gabar farko wanda za su fara shiga su ne sahabban da suka yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu wanda suka yi ridda. Su waye suka yi ridda wannan? Kuma su ne wanda suke sababbin musulunta, wanda mafi yawa musuluncin bai yi ba ƙarfi a tattare da su. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai zamanto da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sai zamanto sun yi ridda, sun fita daga musulunci. Har Abubakar yarda Allah ta tabbata a gare shi ke cewa wallahi sai ya yaki wannan mutanen matuƙar su dawo ga musulunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gane wannan mutane har yana kiransu, sai aka sha makance tsakankani aka yi kiransu zuwa ga abin da ya shafi guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ma sha'anu, me ya samu wannan, me halin su, lafiya? Sahabban shi ne ya gane su, al'umma shi ce.
Sai aka ce mishi baka san ba abin da suka aikata bayan ka, wato sun yi ridda sun bar wannan musulunci. Sannan wannan bai takaita ba ga sahabbai, ga dukkan wanda zai sauya wato wani abu na addinin musulunci ya kawo nashi, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo nashi, to shi ma yana shiga ƙarƙashin wannan hadisi wanda a gobe farfajiya alƙiyama za a yi da baya da baya da shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. A nan akwai gaba da 'yan shi'a suke ɗaukan wannan hadisi suke cewa ai duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi gabaki ɗaya bayan da su manzon Allah, dan su a wajen sa har su Umar gabaki ɗaya sun bar musulunci. Kaga wannan wato abin da ya shahi son zuciyarsu ne suke aikatawa, suke kawo hujja da wannan hadisi. Su a wajen su wanda suka rage a musulunci cikin sahabbai bayan mutuwar manzon Allah ba su wuce ba mutum bakwai, wai duka sahabban guda suka yi daga musulunci. To kaga wannan abu ne wanda kawai ta bayan kunne ce, abu ne wanda babu hujja, abu ne wanda kuma ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce sai ya kare wannan addini. To sahabban da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya musu wannan addini, ya karantar da su. To a waye gari yau a ce bayan mutuwar manzon Allah duka sun zamanto sun yi ridda sun bar musulunci gabaki ɗaya, to wayan nan kallo mana addinin? To kaga alama ce ta tambaya. To wannan yana daga cikin yan shi'a da suke ɗaukar wannan hadisi suna kawawa suna cewa wai duka sahabbai sun yi ridda. Allah subhanahu wataala ya gare.
Amin.
Fa zakara misluhu, sai ya ambata kwatankwacin hadisin. Qala, sai yake cewa fala arahu yakhlusu minhum illa mithla hamalin na'am. Yace bai gushe ba wannan mutumin da ya sha makance su, yana ja da mutane, yana jan mutane, ya ce illa kamar yanda wato sakakkun raƙumma a cikin raƙumma da kake gani, wasu raƙumma an sake su ‘yan kaɗan ne, wato ai zaman to ana bai. Wato duk wanda ya canza addinin musulunci, duk wanda ya canza sunnan ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to hatman gobe ranar tashin alƙiyama sai an ja shi an kare shi daga wajen zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisin hukuma ta farko da za a ma mutum shine a hana ka shan ruwan alhaw. Shan ruwan alhaw ko da ka je ka shiga aljanna gwargwadon abin da ya shahi wato ladanka, amma dai nan an tauye maka wata falala ta farko da zaka samu ta abin da ya shahi tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya sha wannan ruwan kuma shi da kishirwa har abada babu ita. Wanda yake nuna ma haɗarin mutum ya zamanto yana bin son zuciyar shi, haɗarin mutum ya ƙirƙiri wani abu ya zamanto ya hudda wani abu wanda yake na addinin musulunci ya kawo nashi ya saka. Malamai suka ce wannan hadisi yana nuna mana irin fadala ta musulunci, kuma cewa wanda zai samu dukkan wannan falaloli da muka ambata na musulunci sai wanda ya mutu akan asalin musuluncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Bai yi ridda ba, bai juya hannun agogo baya ba, bai kawo wani abu na kirkiri ya sanya shi a cikin musulunci. To wannan shine zai samu wato dukkan falalolin da suka tabbata a cikin wato musulunci mutum zai same su. Wa qawluhu, sai mana ya ce wa lahuma, haka wato daga al-Imam al-Bukhari da Muslim ya ce min hadisi bin Abbas radiyallahu anhuma, daga hadisin Abdullahi dan Abbas yarda Allah ta tabbata a gare shi, sai yake cewa fa aqulu kama qala al-abdu salih. Maza Allah sai ya ce kamar yadda bawa managarci wato shine Isa alaihi salatu wassalam ya faɗi. Wato lokacin da aka tare su aka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san ba abin da suka kirkira bayan shi suka sanya shi cikin addini. Maza Allah sai ya ce to fa aqulu kama qala al-abdu salih, ni ma sai in faɗi kamar yadda wato annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗi. Annabi Isa menene ya faɗi lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake ce mishi ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai yanzu kai kace ma mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka wato abin bautawa koma bayan Ubangiji subhanahu wata'ala. Annabi Isa a lokacin zai ce mene? Subhanaka, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Yace subhanaka, sarki ya tabbata gare ka Ubangiji, ai bai yi ba kamaci game da ni in ga abin da wato bani da gaskiya, abin da yake ba haka ba, in ce a riƙe ni A bar wato ibadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yake cewa in kuntu qultuhu faqad alimta, in har na faɗi wannan, ya Allah, ai ka riga ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake cikin raina, amma ni ban san ba abin da yake cikin ranka. Annabi Isa yake cewa ma qultu lahum, ya ce ban faɗi musu illa ma amartani bi, sai dai abin da ka umarce ni da shi shine an i'budu Allah rabbi wa rabbukum, ku bautawa Allah subhanahu wataala, shine rabbi, shine Ubangiji na, kuma shine ubangijin. Sai ya ce wa kuntu alaihim shahida. To shine mahallin shahid. Manzo Allah ya ce to ni ma zan wadi wannan, wa kuntu alaihim shahidan, na kasance wato iya zamana da su mai shaida ne wato game da tare da su, ma dumtu fihim, matuƙar lokacin da nake tare da su. Yace falamma tawaffaita, lokacin da ka ɗauke ni na koma gare ka, kunta antar raqiba alaihim, ya Allah, kai ne mai kiwo wato a tsakankanin su, kai kake kula da lamarin su, wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai Ubangiji subhanahu wataala game da komi wato mai shaida ne. In tu'adhibuhum fa innahu ibadu, in zaka azabtar da su, ya Allah, to daman bayin ka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, in kuma zaka gafarta musu, to kai ne wato mabuwayi wanda yake wato mai hikima. To wannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wataala zai ga mishi wannan amsar zai bashi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma lokacin da aka janye wannan mutane, abin da zai ce shine abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce, ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in qadir, in wa anta ala kulli shay'in shahid, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yake cewa zai kasance wato Allah subhanahu wataala iya zamana da su na kasance mai shaida ne tattare da su, ina musu shaida akan abin da na bar su, amma yanzu da na koma gare ka ban san ba abin da suka aikata. To su ma wanda bayan manzon Allah idan ka canza abu, to baka ce manzon Allah zai ma shaida akan abin da ka canza. Abin da ka canza naka ne, a lokacin manzon Allah ma zai yi bara'a da kai saboda ba shi bai karantar da kai wannan abu. Yace in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, idan zaka azabtar da su to bayan kai. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi qiyamul layl da wannan aya ita kadai. Ya karanta Fatiha, bayan Fatiha yake maimaita wannan aya, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da To haka wata ruwaya ta zo ya ce walau ma na ga al-Imam Bukhari da Muslim daga ruwaya Abu Huraira marfu'an, wato hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min mauludin yulad illa yuladu ala al-fitra.
Amin.
Manzon Allah yake cewa babu wani abun wato aihuwa da za a aihe shi illa face yuladu ala al-fitra, ana aihuwar wannan yaro ne akan musulunci. Duk yaron da zaka aiwa to ana aihe shi ne akan musulunci, akan fitra. Ko dan kahuri ne, mushrikai wanda ake suke iyansu wanda suka haifa, asali an aihe su ne akan ni, akan fitra, akan musulunci. Shine malamai suke cewa da yaro za a haife shi ba abin da yake kan zuciyar shi face musulunci, in ka bar shi shi kaɗai addinin da zai yi addini da shi shine musulunci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin ma min mauludin yulad illa wa yulad ala alfitra, babu wani abun wato aihuwa da za a haifa face ana aihuwar shi ne akan fitra ta abin da ya shafi musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa abawahu yuhawidani, uwayen shi su ne suke maida shi ba yahude. In Yahudawa ne uwayen shi to sai su maida shi ba yahude. Aw yunassiranihi, in kuma nasara ne uwayen shi sai su juya shi su maida shi ba nasari. Aw yumajjisanihi, in kuma maguzawa ne uwayen shi sai su juya shi su maida shi ba maguji. Amma asalin shi musulmi ne. An aike shi akan fitra wanda take ta addini ta kadaita Allah subhanahu wataala da kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Mazala ya ce kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a, kamar yanda wato dabba take aihuwar dabba ta aihidiyarta lahiya lau. Mazala ya ce hal tuhissuna fiha min jada'a, shin wani kun an taba aihuwar akuya ko wata saniya aka aike ta ta fito da tsaga kunne?
Ai sai ta fito ake mata ne, ake mata tsaga ko ake mata wata shida. To lokacin da aka haife ta salin alim take cikakkiyar halittarta. To haka mutum musulmi lokacin da aka haife shi yana kan fitira ta abin da ya shayi addinin musulunci. Babu addinin da ya dace da zai da kamar shi yana kan fitira, yana kan musulmi. Shi yasa malamai suka ce hatta iyan mushrikai kafurai wanda suka mutu kafin su balaga ɗan aljanna ne. Wasu malamai suka ce a za a musu ikhtibari a gobe ranar tashin alkiyama. Amma asalin su ka gani zaka gani za su tafi. Wasu malaman da suka je kan cewa ayan aljanna ne saboda akan fitirar da suke fitira ce ta musulunci, ba akan yahudanci ba ko akan nasaranci ko akan majusanci. Kenan sai yaro ya walka ya tashi ya yi wayo, uwayen shi in Yahuda ne sai su maida shi ba Yahudi, in nasarawa ne sai su maida shi ba nasari, in maguzawa ne sai su maida shi ba maguze, in yan bid'a ne kuma sai su maida shi dan bid'a, sai Allah ya in ya tsira da shi. To amma asalin da aka haife shi yana kan fitra ta addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tuhisuna fiha min jada'a hatta takunu antum tajra'una. Ai ba ku ganin tana ba aihuwar dabba da tsaga kunni har sai in ku ne kuka zo kuka mata tsaga kunni. Fa qara summa qara Abu Huraira, sai Abu Huraira ne ya gai wannan hadisi sai ya karanta wannan aya fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Yace wannan shine addinin musulunci, fitira ta tauhidi ta musulunci wanda Allah subhanahu wataala ya halicci wato bayi mutane a kanta, shine musulunci. Kenan wannan aya tana ƙarfafa ma wannan hadisin cewa duk yaron da aka aike shi fitirar shi musulunci, daga baya ne zai zama to an juya shi an maida shi ba nasare ko ba Yahudi ko kuma ba maguje ko kuma wani abu a canza mashi addini, amma asalin shi musulmi ne. Da zai tashi malamai suka ce ba addinin da zai yi shi ne abin da ya shafi musulunci. Wannan hadisin yana ƙara nuna ma wato irin mahimmanci da falala ta abin da ya shafi musulunci. Da yaro zai tashi, mutum zai tashi salim alim akan fitira yake salima, ba abin da ya cancanza mashi ƙwaƙwalwa da addini, zai tashi ya karɓi musulunci. Amma idan ya zamanto uwayen shi ko wasu sun canza mashi akaliya, sai ya zamanto ya shiga wani addini daban. Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
Amin.
Sai malam yake cewa wa qawluhu, haka da faɗar shi an Huzaifa radiyallahu anhu qala, daga Huzaifa yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala yake cewa kana an-nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anil khair. Huzaifa yake cewa mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da abin da ya shafi alkhairi. Ka gani, wa kuntu as'aluhu anil sharri, sai ya ce ni kuma ina tambayin ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallama anil sharri akan sharri. Dan me yasa? Makhafata an yudrikani, ya ce ina jin tsoron wannan sharri ya riske. Kaga shi Huzaifa mutane kowa alkhairi yake tambaya, kamar zamanin mu yanzu ba wanda zai zo ya rinka tambaya wani abu na sharri. Kowa malam menene falalar kaza, ya ne ne kaza, duk wani abu wanda yake na daɗi jin daɗi na alkhairi shi mutane suke tambaya. Amma abu wanda zai sa ka zamanto ka ɗan yi wani abu haka, ka ɗan shiga wani ka bar hoton jin daɗi, zaka kowa ne san ta shi.
Na'am.
Yanzu da zaka gani malamai wanda ya zo yana wa'azi kullum yana kana shaɗi a karatu, yana kana shaɗi, ana dariya, ana kawo falaloli. To in ka zo ko ba da yadda za a yi mutum program yi shi yana kan wannan karatu.
Na'am.
To amma da karatun da za a dawo a fara maka ba, da in kai kaza ba akwai yiwuwar ba wuf ka shiga can, in kai kaza kaza, a ce ma kaza haramun ne, kaza bai dace ba, a ce ma tauhidi kadai ta Allah da bauta, sun tu karatun tauhidi, karatun tauhidi aqida, a ce ma kaza shirka ne, ga nisanci kaza, to zaka ga mutane ana kaɗuwa na tsanani gare shi, wani kaza wani kaza.
Wallahi. Wani yayi zai.
To Huzaifa yarda Allah ta tabbata a gare shi ya ce mutane tambayan manzon Allah suke akan alkhairi, kowa alkhairi alkhairi, ya ce ni kuma ina tambaye shi akan sharri, makhafata an yudrika, ina tsoron wannan sharri ya riske ni. Shi yasa dole ka san sharri, ka san sharri ba dan ka aikata sharri ba, sai dan mene?
Kauce masa.
Dan ka kauce shi.
Na'am.
In baka san ba sharri daga alkhairi, sai ka je ka faɗa ma ne, sai ka je ka faɗa ma sharri baka sani ba.
Sharri. Na'am.
To shi yasa Huzaifa ya Allah tabbata a gare shi ya ce ina tambayar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam an shar, ya ce makhafata an yudrikani. Fa qultu, wata rana sai ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce inna kunna fi jahiliyyatin wa sharri. Yace ya Rasulullah, wallahi mun kasance fi jahiliyya. Idan ka ce jahiliyya shine maguzanci. Sahabbai da kaga ba musulmai ba ne, suna jahiliyya. Jahiliyya ma ta kai ta can su ayi shirka, a yi kashe-kashe, a sha giya, a aikata alfasha, ba wanda alfashin da ba a yi, ga kashe-kashen rai. Cikin jahiliya an ka duba ko wata rana saboda akalar raƙumi, an san akalar raƙumi?
Na'am.
Saboda akalar raƙumi ma aka yi yaƙi shekara 40. Ake wasan adadin ran da aka kashe. Akalar raƙumi. Mece ce akalar raƙumi? Raƙumin ma wani ba iya ba da bai wuce, balle akalar shi. To kaga su ya ce suna cikin jahiliya, maguzanci da sharri. Yace faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi. Wani alkhairi ne? Shine musulunci.
Allahu
Haka kai ma ka duba a da ya kuke. Duk da mu alhamdulillah zaka ka tashi ne dama akan sunna.
Na'am.
Sai wanda ɗaiɗaiku wanda suka gama irin zamanin lokacin ana gargajiya, saboda ai fatara take zawa kayan ka yanzu alhamdulillah duk yamu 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 zaka ga mafi yawa ka tashi ne dai irin ɗaiɗaiku, zaka ga ka tashi ne a wuri wanda daman sunna ake. Ka gani dai ana yin bid'a, wasu suna yi, amma kai ka tashi rayuwarka cikin sunna, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Amma da zaka duba ka tambayi uwaye da kakanni da malamai ya suka yi gwagwarmaya ta lokacin ana cikin gargajiya. Amma ga dattijawa a sun san lokacin.
Na'am.
Zaka ga abubuwa wanda sai a hankali, abubuwa wanda kawai rayuwar yi ne ake. To fa ja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairi. Wani alkhairi ne? Shine musulunci. Wannan musulunci. Huzaifa sai ce ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa hal ba'da hadha alkhair min shar? Shin wai ya Rasulullah, bayan wannan alkhairi da muke ciki akwai wani sharri? Bayan wannan alkhairi da muke ciki yanzu akwai wani sharri? Qala na'am. Manzo Allah sai ya ce mishi ƙwarai da gaske. Yace alkhairin nan da muke ciki na musulunci ya zo mana, to shin a cikin akwai wani sharri da zai zo bayan, ko kuma a azaba dawwama akan wannan alkhairi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, da ya ce mishi hal ba'da hadha alkhair min shar? Qala na'am. Yace mishi ƙwarai da gaske akwai. Fa qultu, sai ya ce mishi wa hal ba'da zalika sharru min khair? To kun bayan alkhairin nan akwai sharri, to bayan sharrin da akwai wani alkhairi ko babu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Huzaifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi na'am wa fihi dakhal. Yace mishi eh ƙwarai, bayan sharrin akwai alkhairi, amma kuma sai dai alkhairin nan akwai kura. Da aka ce dahar ko duhun, kana iya ce hayaki ko kura ko wata faramniya. Akwai bayan sharrin da zai zo. Da farko yanzu alkhairi ya zo, sai ce bayan alkhairin akwai sharri. Manzo Allah ya ce mishi eh ƙwarai akwai sharri. To bayan sharrin da ya biyo bayan alkhairi akwai wani alkhairi? Manzo Allah ya ce mishi akwai alkhairi, sai dai akwai mene? Akwai kura. Sai ya ce to wa ma dahnuhu ya Rasulullah, wannan wata irin kura ce, wani irin hayaki ne, menene matsalar? Qala, sai manzo Allah yake ce mishi qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Manzo Allah ya ce mishi wasu mutane ne za su zo suna su ga su suna kiran kansu sunna suke yi, amma ba da sunnan manzon Allah suke amfani.
Na'am.
Su ga su cikin addini suke, suna kiran kansu musulmi, amma ba musulunci suke kira ba. Yace wa yahtaduna bi ghairi hadi, suna shiryarwa ba tare da shiryarwa ta ba. Suna kiran mutane zuwa a zo a shiryu, amma shiryar ba irin yadda manzo Allah ya karantar ba. Ba shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Yace ta'rifu minhum wa tunkir. Yace zaka san wasu abubuwa tare da su wanda eh gashi wannan abin haka ne addini ya karantar, wa tunkir, abubuwa kuma da yawa sun saba ma manzon Allah, zaka ki wannan abin, zaka khalafa ma wannan abin. To wannan yanzu suka duba zamanin da muke ciki, Irin wannan waƙi, manzo Allah ya ce mutane wanda za su zo su ringa nasaba kansu zuwa ga addinin musulunci. Addinin musulunci, su musulmi ne, suna kira zuwa ga musulunci, amma ba abin da manzo Allah ya karanta ba. Ka duba ga wanda yake kira zuwa ga wani abu, a je a kira wani koma bayan Allah da sunan ne, da sunan musulunci. Yanzu dukkan wanda suke tsubbace tsubbace, suke duba, suke gama bauta Allah da wani a ɓoye, da wani suna suke kira? Da sunan musulunci. Zaka ga mutum ana kiran shi malam malam, amma malam boka ne.
Na'am.
Matsayi ne. An zo an fake ne da rigan malantai, amma a ƙasa abin da ake yi, wallahi da ya bayyana wannan ko hanya ba za ka bi da shi.
Gaskiya.
Saboda wasu tsantsan kafirci ne suke aikatawa da sunan malamci, wanda wannan kuma shi ya fi haɗari, shi ya fi haɗari. Shi yasa ya kamata mutum ya yi taka tsantsan wallahi da abin da ya shafi addini. Da yawa akwai irin wa'annan a cikin gari. Zaka ga mutum gashi nan kana kiran shi malam, amma baka san ba abin da yake aikatawa na shirka. Wanda zaka gani da yawa wasu ana zuwan musu wai a'a addu'a ce suke. Asali kullum muna ga ya ɗan uwa, addu'a kama kanka addu'a.
Na'am.
Kama kanka addu'a.
Gaskiya.
Kai ba kai tana yi wa wallahi addu'ar da zaka yi, eh Allah ya karɓe ta kan karɓe ta malam.
Na'am.
Ba daga malanta ba ne ba.
Gaskiya.
Manzo Allah ta yi rubba ash'asa akbar, ya ce da yawa mutum zaka ga wanda yayi burtutu, gashi nan duk yayi kura, wanda in ka gan shi a ƙofar gidanka ma ka shiga ka huto ka ƙara ganin shi, manzo Allah ya ce ka koma ka kore shi, ce na gani kakka ne mun kaji ko kuma wani abu ka yarda da shi. Amma law aqsama ala Allah la abarra.
Allahu
Da zai zo yi rantsuwa da Allah ya ce Allah sai yayi kaza, ya ce wallahi Allah sai yayi kaza. Kaga kalma ce mai haɗari.
Na'am.
Ka yi zuwa ka rantsi da Allah ka ce Allah sai yayi kaza, kamar kuma to da zai yi wannan da Allah sai ya cika mashi.
Allahu akbar.
To amma mafi yawan mu mun zamanto mun kasalantu, mafi yawan mu mun zamanto kawai mun allaka kanmu sai malam zai mana adda. Shi ko ba haka nan ba, sai malam. Kana da buƙata kana iya zauwa ba laifi ka ce wane musulmi dan uwanka ya taya ka adda. Ce wane ku taya ni addu'a, ina neman wani abu, Allah biya mini bukatuna. Kuma ba dole bai malam, abokinka da kuke karatu, kuke sallah, kuke karatu, makwabcinka, wani muna da bukatu a sa mu cikin addu'o'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi addu'ar da zaka ma dan uwanka a goye karɓar baki.
Allahu akbar.
Kana cewa wani Allah gafarta mishi, kai ma mala'iku za su ce Allah gafarta maka.
Allahu akbar.
Kana cewa wani Allah biya mishi bukatu, kai ma mala'iku za su ce Allah biya ma bukatu. To amma dukan mun koma kowa ya fake sai wani wani wani, su kuma wannan wanda suka sa rigar malamtai, wanda a ɓoye mafi yawa zaka gani abubuwan da ake yi yana wuce iyaka, wani yana kaiwa ga shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala da sunan me, da sunan addini. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada, ya ce alkhairin yana nan, amma da mene akwai kura. To kaga kura, kaga babban kura wannan ta shirka ke. To da wanda kuma ka zo ɓangare guda, wanda kuma su kuma suna kira ne zuwa ga wani abu wanda yake ba sabanin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da manzon Allah yayi, ga abin da ya karantar, su a so suke kawai a bar na manzon Allah in a zo a kama nasu. Kaga wannan baka ba kanka adalci ba.
Gaskiya.
Kuma kira suke da sunan ne, da sunan addini, da sunan addini. To da wanda ku kuma su kuma karana su sun ba yanzu akwai wanda irin wanda suke alqur'aniyun, ka duba ka ga a wannan zamani, wai kawai a zo a bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya, a kama Qur'ani kaɗai, a riƙe Qur'ani kaɗai. Suna wohintar da kwakwalan wanda suke wawaye ko wanda bai yi karatu ba. Kai da kaji an ce ma Qur'ani menene? Ai addini ne, sallama da kai. Qur'ani maganar Allah ce. Ba da an ce ma Qur'ani to shikenan, ai mu dama ai alqur'ani manzon Allah ya zo da shi, to mu bar komi mu kama Qur'ani. To in ka riƙe Qur'ani kaɗai kace za kai.
Na'am.
Ka ce da Qur'ani kaɗai zaka yi ibada, zaka baki.
Gaskiya.
Dubara ma suke ma abin su ma.
Na'am.
Dubara suke musu. Su suna aiki da hadisi.
A ɓoye ba ta yadda za a yi ka iya aiki da Qur'ani baka ɗauki ba hadisan ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai idan aka ce hadisi na manzon Allah Shine aikin da manzon Allah ya yi, da faɗar da manzon Allah ya faɗi, da abin da manzon Allah ya gani an yi, ya tabbatar akan wannan. Wannan su ake ce ma hadisin manzon. To kai in ba rishin hankali ba, ka zo ka ce wai kai a kai ni na yarda da manzon Allah, amma ba na yi ba aiki da abin da ya wani. Abin da ya yi ba na yi ba aiki da shi. Yau ni kai aikin manza ke.
Gaskiya.
Shi kuma kamar ka ce baka yarda ba da manzan Allah, kai kuma duk wanda ya ce bai yarda ba da manzan Allah sunan shi kawai.
Gaskiya.
Duk wanda bai yarda ba da manzan Allah sunan shi kawai.
Na'am.
To kai ka fake da rikin Qur'ani, ai ku zo Qur'ani kadai za a ga Qur'ani ko ni Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Ana gaggama ayoyin da baka iya baka fasarta ayoyin Qur'ani sai ka koma manzan Allah ya fasarta maka.
Na'am. Sallallahu alaihi
Manzan Allah da aka aiko shi dan ya koya mana. Dan ya koya mana Qur'ani. In kuma ba wannan ba, da Allah sai ya san kowa kowa ilhama ya san addini. Da kowa ya san koma. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake mana nuni. Cewa wasu mutane za su zo suna kiran kansu da sunna, su yi aikata sunnan ma'aiki amma ba da sunna ta manzon Allah. Suna kira zuwa ga shari'a amma ba da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a nan Huzaifa yake cewa fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, fa hal ba'da zalika alkhayr min shar? Yanzu bayan wannan shi ma na alkhairin wannan akwai wani sharri? Qala na'am. Manzo Allah ya ce kware kuma akwai wani sharri. Manzo Allah ya ce mishi fitnatun amiya, fitina wanda take makauta, wato makauniyar fitina. Ka san fitina mai ido da dama dama da makauniya.
Gaskiya.
Abu wanda yake da ido zai ga gaban shi, abu wanda bai da ido kuma kawai ya zai. To fitina za ta zo wanda da ido, kowa in ta zo za ta iya rarama. Manzo Allah shine ya ce muka fitinatun amiya, fitina wanda take makauniya. Ka duba ka ga zamanin da muke ciki, fitintunu kala kala, sai wanda Allah subhanahu wataala ya tsira da jarrabawa kala kala. Fitintunu duk inda ka bi fitina ce, duk inda ka bi fitina ce. Yanzu fitina kaɗai da za a barka da fitinar wannan waya ta shiga fitina. Ka duba ka ga magabata ta yaya suke rayuwarsu. Kullum ka zo ambatan Allah, kana tayya kana ambatan Allah, kana zauna ana ambatan Allah, kana masallaci kana karatun Qur'ani. Yanzu dalilin wannan wayan nawa ne makarancin Qur'ani wanda har da shi ta zube?
Wallahi.
Saboda ya dukufa akan ta. Zaka zo ka zamna akan waya baka sani ba sai ka ɓata awa 2 kana ta sama sama haka ko sama da haka. Zaka zo da dare ka ce bari in dan duba, ka saba kwana ƙarfe 10 sai ka kai ƙarfe 1 akan, sai ka kai ƙarfe 1 akan. Kuma ga abubuwa wanda ake yi na zamani wanda kawai da ka fara sai ka suna jan ka, suna jan ka, suna jan ka. Wallahi fitina ce, kuma shagaltar da mu ne kan abin da ya shafi addinin musulunci. Manuwar da ibada da Allah ya halicce mu, manuwar halitta mu shine mu bauta wa Allah. Yanzu ka duba lokaci nawa kake ba waye ka, lokaci nawa kake ba Ubangiji subhanahu wataala. Ko wani shi in ba amsa salawat ba, wani abu na ibada babu abin da yake. Salloli 5 su kaɗai in ka huda ba abin da yake na ibada. Ka tambayi kanka, in tambayi kaina. Me nake yau da za mu tsaya mu ce me muka yi na ibada? In ka je kwanci ka kwanta ka kalli sama, ka yi reran, ka lissafa, ka huda sallolin farilla guda 5. Su ma da farko ka bincike su.
Gaskiya. Na'am.
Eh, ka huda su, ka bincike su.
Na'am.
A yaya ka yi su?
Gaskiya.
A kan lokaci da liman? Ko kuma a'a, ka ɗan yi maleji, ka yi jankulin wata, ka yi wata haka ka yi da sa. To ka hudda su, ka ce to bayan su ne yau da Allah ya karɓi rayuwa ta dalilin wannan abu Allah ya gafarta.
Ta ma mafi yawan ba koyan ta baki kawai kowa yana ya tashi ya ga ana yi.
To sallama. Wallahi ya yi uwa, fitinan nan da manzo Allah ya ce fitina makauniya, makauniya ce kuma a hukace. To kaga abu saman abin ya yi yawa. Wallahi dole mutum hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Gaskiya.
Dole mutum ya rinka ma kanshi hisabi kafin ran da za ma hisabi. Ni na ma kai na hisabi, kai ka ba kanka hisabi, wannan zai taimaka mana in ringa raja a ayyukan ibada. Magabata hisabi suke ma kansu. Su gani yaya yau Abin da aka yi, kamar yadda kake zauwa ka zamna in zaka tashi daga shago ka lissafa me ya shigo me ya wuta. To haka abin da ya shafi ibadunka da kake aikatawa, me na aikata me ya ban yi ba, saboda gobe in gyara ni. Amma idan ya zamto a haka zan yi ta tahiya, zan yi ta tahiya, zan yi ta tahiya, to ya kusa wannan aljanna fa. Allah ta yi, manzo Allah ta yi, ala inna sil'ata Allah ghaliya, ala inna sil'ata Allah aljanna. Aljannan nan ta Allah tsada gare ta. Allah ya ce afa hasibtum anna am hasiba ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce kuna zaton za ku shiga aljanna kawai haka nan, walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, alhali kwatankwacin abin da ya wuce na al'ummu gabanin mu bai zo mana ba. Kai yanzu ka duba ka ga sahabbai yaki suke guda yaki, ƙasar kashe ka za a yi a wajen yaki, da takobi za a je a yi yaki. Mu yanzu menene muka ma addinin musulunci? Su sun je sun kare musulunci da ransu da jininsu. Kai da mi ka kare addinin musulunci? Mi ka ba ma addinin musulunci gudunmuwa? Ko kuma kawai a zaune muke kawai muna shirin kawai a kawai a aljanna kawai kullum ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ai kawai aljanna haka kawai za mu shiga aiki kawai, aljanna ta mai rabo ce. Wallahi aljanna ta mai aiki ce.
Na'am.
Mai aikin ma kuma yi da rahama da jin kai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda aikin ka kadai ba zai saka aljanna ba.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku shiga aljanna ba da aikin, sai dai da rahama da jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ɗan uwa, fitintunun da suke in muka wada zana fitintunun da muke zaman a zamanin mu kadai yanzu, wallahi ba su da iyaka. Inda akwai sahabbai irin zamanin mu da kawai dai ya koma dashi, kamar yadda da ƙarshen hadisi zai kawo mana. Saboda abin ya yi yawa, ka rasa daga ina za ka kama, sai dai kai ta roƙon Allah ya kare ka. Yace wa du'atun ala abwabi jahannam, ya ce da masu kira, wannan masu kira suna ƙofar jahannam, kiran ku suke kawo zuwa ƙofar jahannam. Da kuma ka duba ka gani a yanzu kowa zawwa yake yana kira, kowa ya kira yanzu, kuma zaka ga duk wanda ya hutu yana da mabiya. Wani zai hutu ya ce babu Allah, kuma ga wasu masu bin shi. Wani ya hutu ya ce shi annabi ne. Kwanan nan Gambia ce?
Ghana.
Ghana ne?
Wanda aka abin nan.
Wanda ya ce an ce yayi ba to wai guda wai za a yi tufa na.
Suna nan ma suna ga zuwa ya samu mutane suna
To ka gani?
A lokacin ya wuce, an gana wa kai.
A'a, ya ce an yi reportar kan wani. Kaga abu kuma wai da mabiya. Wallahi ya yi uwa, idan Allah ya tabbatar da kai kake fahimta addini, wallahi ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah.
Na'am.
Yanzu wannan wanda suke bin shi, dai ka duba ka ga kawai mutum da hankali shi, amma ba hankali.
Wallahi.
Amma ba hankali. Allah subhanahu wataala ya kare mu.
Amin.
Yana nan an ce ya sayi mota da kuɗin da zai tamu ya samu. Yace wa du'atun ala abwabi jahannam, da masu kira wanda suke kan ƙofofi na jahannama, man ajabahum ilaiha, dukkan wanda ya karɓa musu zuwa gare ta, qazafuhu fiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za su jefa shi cikin wuta. Za su jefa shi cikin wuta. Mu yanzu nan Nijar da dama dama alhamdulillah. Mafi yawa rikicin nan duk yana zo mana ne daga social media.
Na'am.
Wasu abubuwan ɗan Nijar zaka gani alhamdulillah. Wallahi aqidu zaka ga ɗan Nijar fitrar nan tashi har ya girma muna nan kan fitrar. Kawai sai dai wanda ɗaiɗaiku dalilin social media, wayoyi da kuma du'at in irin wannan ala abwabi jahannam, wanda za su kira ku zuwa ga shirka, wasu su kira ku zuwa ga bid'a, wasu su kira ku zuwa ga wasu aqidu daban. Allah subhanahu wataala ya kare mana imani.
Amin.
Fa qultu, sai yake cewa ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sifhum lana, ka ba ka siffanta mana wannan mutane wanda suke kira zuwa ga abin da ya shafi jahannam. Manzo Allah ya ce fa qala, ya ce hum min jildatina. A wata ruwaya ya ce qaumun min jildatina, ya ce wasu al'umma ne wanda suke ɗan cikin mu ne, daga cikin mu ne. Wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da harshen mu da yaran mu. Da za turawa su sun wuce kwantar su ba da su zo mission, a sai dai a samu wani ɗan cikin naku shi zai zo ya faɗar da ku. Shi.
Shi zai zo ya batar da ku, ya ringa kira, ya ringa kira zuwa ga abin da ya shafi ɓatanci, zuwa ga abubuwa wanda suke na sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za su kai mutum zuwa ga abin da ya shafi wuta. Qultu, sai ya ce, fa ma ta'muruni in adrakani zalik? Yace, ya Rasulullah, to ni kake umurta ta in wannan lokaci ya riske ni? Kaji sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tambaye shi, ya ga akwai matsaloli da za su zo. Yace, to ya Rasulullah, idan wannan abin ya zo, fa ma ta'muruni, da ni kake umurta ta in wannan lokacin ya samu, ya riske ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, talzamu jama'atal muslimina wa imama. Yace ka lazumci jama'a ta musulmi da limaminsu. Duk inda kake, ka lazumci jama'a ta musulmi da limaminsu, kada ka bar jama'a. Mun gani a baya, man fara al jama'a qila shibri fa mata fa maitatuhu jahiliya. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya rabu da jama'a gwangwadon ɗani guda, manzo Allah ya ce ya mutu akan wannan, to ya mutu mutuwa irin ta jahiliya, irin ta maguzanci. Al'umma ta musulmi so ake a haɗa kai, a haɗu kan shugaba guda, kan shugaba wanda yake wato tafiyar da sha'anin. Kalmar shugaba ita ake ɗauka a kanta. Ba a so al'ummar musulmi su rarrabu, wanda tuntuni kuma manzo Allah daman ya ce al'ummar shi za ta rarrabu, Yahuda za su rabu, ƴan mishan za su rabu, haka al'ummar shi za ta rabu kaso 70 da nawa da uku, 72 manzo Allah ya ce ƴan wuta ne banda kaso ɗaya. Wani kaso ne? Sai ya ce wanda suke kan abin da shi manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shi. To yanzu ka duba ka gani irin wanda suke kokotarwa, wasu suna kira zuwa ga a shirka, wasu suna kira zuwa ga bid'a, wasu suna kira zuwa ga su a zo a ringa bauta musu ma, a bar bauta ba Allah. Lokaci ya kai. To ka gani, ala kulli hal, akan mutum musulmi ya lazumci zuwa, ya lazumci shugaba na musulmi, ya lazumci mene kuma musulmi, jama'a musulmi. Mun gani a baya karatun mu cewa shugaba akan musulunci, shugaba sam'an wa ta'a. Manzo Allah ce yake musulmi, ya ce wani alaikum bis-sam'i wa ta'a. Yace na hore ku da shi da bi. Wa in ta'ammara alaikum abdu, ko da ku an wato shugabantar muku da wane, da bawa. Kaga a cikin mutane a ce bawa shine mene? Shine kaskantacce. To a ce ko da bawa ne yake shugabanta ku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis-sam'i wa ta'a. Abin da yake kan ku ji da bi, haƙƙin shugaba ku bashi haƙƙin ku, idan bai ba ku ba, ku kuma ku roƙi Allah ya saka ku. Amma ka ce ka fito ma shugaba ko ka rabu da jama'a, wannan musulunci haramun, musulunci bai yarda ba da wannan. Fa qala qultu, ya ce fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam. Yace to idan babu jama'a ta musulmi kuma babu liman, babu shugaba, yaya za a yi? Manzo Allah ya ce fa atazil tilka al-firaq kullaha, dukkan wannan wanda suka rarrabu to ka nisance su. Yace walau an ta'adda ala asli shajaratin, kai ko da ko zaka je ka kama itaciya ka cije ta, ka damke ta, ka riƙe ta, wato ka koma can, hatta yudrika kal maut wa anta ala zalik, har mutuwa ta riske ka kana kan wannan. Wato idan ya zama to jama'a kowa a rarrabe yake, babu haɗin kai, babu shugaba wanda yake magana a shi, babu jama'a ta musulmi wanda suka haɗu, to a nan ba ka ce ba in shiga nan ko in shiga nan, a'a. Manzo Allah sai ya ce to ka ja da baya, ka koma can gehe, ka yi ta addinin ka, har mutuwa ta riske ka akan wannan. Amma idan kuma akwai shugaba, akwai jama'a ta musulmi, to haramun ne mutum ya fita daga ƙarƙashin shugaba, haramun ne mutum ya fita daga cikin ƙarƙashin jama'a. Saboda dukkan mutumin da ya fita daga jama'a ta musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa mata, ya mutu, to fa maitatuhu maitatul jahiliya, to mutuwar shi mutuwa ce wanda take ta jahiliya, mutuwa ce ta maguzanci. To ala kulli hal, wannan hadisi za mu zo kan shi insha Allah, za mu sake dawowa a sati mai zuwa. Wani lokaci yayi, da fata abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada.
Amin.
Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya shaye daga cikin zakatan.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.